أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin mallaka, sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Insha Allah, in dai kana dan samun matsala da matarka, ko kina dan samun matsala da mijinki, ki yi ƙoƙari ki yi wannan sirrin. Insha Allah za ki yi farin ciki bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin ba shi da wuya. In dai ko kina samun matsala, ko kana samun matsala da budurwarka, za ka iya yi mata wannan sirrin. Kuma idan kina yawan samun matsala da saurayinki, ke ma za ki iya yi wannan sirrin. Insha Allah za a samu daidaituwa da so da ƙauna sosai tsakanin juna bi iznillahi ta'ala. Ko mai gidanka ma za ka iya yi masa wannan sirrin dan ya dinga kaunace ka sosai, insha Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, idan kana so ka bincika taurarinka, wato wace irin sana'a ya kamata ka yi inda za ka samu nasara da wuri, kuma wane irin abubuwa ya kamata ka ringa yi, kuma da wanda ya kamata kar ka ringa yin sa don samun nasara a rayuwa. Insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a comment section. Insha Allah sai mu yi magana, sai a gaya maka yadda tsari ɗin yake. Kuma amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu ko za ka tura mana sako, sai ka san date of birth ɗinka, wato ranar haifuwar da aka haife ka, ranar da wata da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya, ko watan bature ko na Hausa. Insha Allah shine zai bada dama a yi wannan bincike. In dai baka san wannan ranar haifuwar ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah shi kadai ne masani akan al'amura bayinsa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin, in dai kana da mata kuna dan samun matsala da ita, ko kina da miji tana dan yana daure maki fuska, bakiya tana yana yawan yi maki abin da bakiya jin daɗin sa, insha Allah ke ma za ki iya yin wannan sirrin. Na'am, abin da za a karanta wannan aya ne, fama tabi'ani fa innahu minni, fama tabi'ani fa innahu minni, shine ake karantawa kafa bakwai a cikin abinci ko a cikin abin ko ruwan sha, ko a cikin abincin da zai ci, ko a cikin ruwan da zai sha. Ina fata an gane. Faman tabi'ani fa innahu minni, kafa bakwai zaka karanta, ana so ka yi shi sau bakwai. Ko kwana bakwai aka. Misali yanzu idan zaka bashi abinci yau, idan kika karanta a ciki sai ki bashi, zai ki bashi gobe, zaki iya ƙara yi jibi har sau bakwai haka. Ko budurwarka ne, idan ko budurwarka take idan yi maka haka, idan zaka je zance sai ka sai wani abu ka karanta wannan ayan a ciki, ka tofa wannan abun da zaka bata ta ci. Insha Allah idan ta ci, ka yi shi sau bakwai haka. In Allah ya so yadda za ta amince da kai, kuma za samu so da ƙauna mai ƙarfi tsakaninku har ku yi auren, har ta amince ka aure ta bi iznillahi ta'ala.
Na wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section namu don neman ƙarin bayani. Amma kada a tura sako a WhatsApp, domin idan ka tura sako a WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu duban sakonka da wuri ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ka haɗa mu da wanda yake so mu na gaske dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.